Haka muna sa rai nan da lokaci kaɗan zuwa 2027, in Allah ya yarda, mutane aƙilai waɗanda suka san abin da ya kamata ba za su bari mutane 'yan sari waɗanda buƙatar su kansu ba su ci gaba da riƙewa wato jagorancin Kano. Amma ina da yaƙini, ba tsarkakewa nake yi ba, yadda na san Malam Ibrahim Khalil mutumin kirki ne, yana ƙaunar Kano.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Kamar kowane lokaci muna tafiyowa, muna zuwa ne domin jan hankalin mutane tare da tunatar da su kan abin da zai amfane su zuwa barin abin da yake cutar da su. Kamar yadda kowa ya gani yake kuma da tabbas, abin da yake faruwa a Kano yana cutar da rayuwar mutanen Kano. Mutanen Kano, duk da shuhura da fice da suka yi a ɓangarori daban-daban na ilimi da kasuwanci da wayewa da dukkanin mu'amala ta wato karɓar mutane da iya mu'amala, to amma sun gaza wurin su yi amfani da ainihin hankalinsu da iliminsu da wayewarsu wurin samo da kansu shugabanci irin wanda zai dace da rayuwarsu.
Amma a ce a jihar Kano wannan karan 'yan jihar Kano ba su samu abin da suke so ba?
To, ba su samu ba gaskiya, saboda irin mutanen jiya dai irinsu aka zaɓa. Har yanzu dukkanin irin 'yan siyasar da suke fifita abin da su ransu yake so su yi wa al'umma, irinsu ake zaɓa, ba 'yan siyasar da za su zo su kalli menene ainihin matsalar da al'umma take ciki su fitar da ita ba. Saboda idan kai la'akari da Kano, tana da girma, tana da faɗi. Duk Najeriya babu garin da yake da al'umma kamar Kano, babu garin da yake da local government kamar Kano, babu garin da yake da ƙauyuka kamar Kano. Saboda haka wannan faɗin da Kano take da shi, kusan kaso 80 ba sa amfanar menene gwamnati. In ka zagaya kuma za ka tabbatar, domin mu a lokacin da muka fita kamfen mun zagaya lungu da saƙon Kano, mun je mun gani yadda ci gaba bai je ko ina ba. Kuma an yi gwamnatocin nan, an yi gwamnatocin nan, kuma irin waɗannan mutanen da suke gwamnati a yanzu irinsu ne suka yi tun daga 99 har zuwa yanzu.
To amma a ce yanzu musamman wannan gwamnati ta kai 'ya'yan talakawa ƙasashen waje su yi karatu, kuma ana ganin abu ne wanda ya shafi 'yan jihar Kano bai ɗaya. Baka kalli wannan abu ba?
To, ni ina jin kunya idan ana ɗaukar abin da yake na hakkin gwamnati ne ana cewa wani abu ne wanda za a yi wuƙar ƙugu da shi. Ai idan kai la'akari da ilimi, ai ilimin da yake cikin gida shi ya kamata a bawa muhimmanci. Yaran da aka kai ƙasar waje sun kai su 1000 har a baya, in ka haɗa da wanda lokacin da irin wannan gwamnatin ta yi a baya, za su kai kusan su 10,000. Amma yanzu yaran da suka rasa ilimi a jihar Kano, waɗanda ba su san amfanin ilimi ba kuma ba su san daɗinsa ba, kuma a makarantun gwamnati suke, kuma ana kashe kuɗin gwamnati, ana ɗiban, ana biyan malamai, ana yin abubuwa wanda yake na gudanarwa, sun fi su yara miliyan 5 wanda ba su samu amfanin gwamnati ba. To idan ka auna, wanne ya fi kamata gwamnati ta mai da hankali ta gyara? Kullum kiran da muke yi shine, idan ka zo ka gyara mana ilimin gida, za mu daɗe muna cin moriyar wannan ilimin gidan. Su kuma 'yan siyasa ba za su iya ɓata lokaci wurin gyara ilimin gidan ba ne, shi yasa suka fi samun ɗan abin da za su yi a ringa kuri ana yaɗawa ana burga da shi, kuma wanda amfaninsa, ko da ma da akwai amfanin, bai kai wancan wanda za su sha wahala a matsayinsu na shugabanni da suka ɗau hakkin mutane, wanda kuma Allah zai tambaye su, kuma a duniyar ma za su ga sakamakon ko sun ƙi ko sun so, su mai da shi da muhimmanci, su sha wahala su fitar da mu daga cikin ƙangi, sun kasa. Wannan irin siyasar ita Malam Ibrahim Khalil ya ɗauko, kuma ita mu ma muka ɗauko, muke ƙoƙarin mu ga mun ɗabbaƙa, duk da ana mana kallon cewa kamar yi muke ba yi muke ba, amma da gaske muke, kuma muna sa rai mutane za su waye, za su gane, za su juyo su daina bin waɗannan 'yan siyasar, su zo su bi bayan mu. Mu kuma za mu yi duk yanda za mu yi, in Allah ya yarda za su tabbatar da cewa mun yi musu wakilci da shugabanci irin wanda ya dace.
Wai wasu suna zargin cewar ko Malam Ibrahim Khalil ya canza jam'iyya, ya koma zai haɗe da ɗaya daga cikin waɗannan jam'iyyu, APC ko kuma NNPP, ya abin yake?
Gaskiya Malam ai duk ya yi tafiyar siyasa da waɗannan ɓangarori, kuma ya ga irin rawar da suke takawa, kuma ya ba su gudunmawa daidai wacce zai iya. Ba na jin cewa Malam a yadda yake ganin cewa hakkinsa ne daidai ilimin da wayewar da Allah ya ba shi ya yi amfani da shi a matsayin dimokuraɗiyya da aka ba mutane 'yanci su nemi mulki, kuma yanzu har yake ganin cewa yana ƙoƙarin gwadawa, ba na ganin cewa zai koma ya haɗe da wani ya mara wani baya. Shi ma yanzu ƙoƙari yake mutane su gano maslahar da ta sa yake ganin cewa ya cancanta ya yi ɗin, su mara masa baya ya kai gaci, sannan kuma su ga amfani insha Allah.
To da yawa suna ganin watakila ko da a ce malam ɗin a nan gaba ya samu dama ya shigo wannan gwamnati, wai salon mulkin dai iri ɗaya ne, babu bambanci.
Ai ba zai, inda a ce akwai salon mulkin iri ɗaya ne, to da malam zai ci gaba da bin tsarin irin gwamnatocin, tunda duk ta dama da shi. Gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau ta yi mu'amala da shi, gwamnatin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ta yi mu'amala da shi, gwamnatin Ganduje ta yi mu'amala da shi. Ai da zai mara musu baya inda ya gamsu da irin abubuwan da suke gudana a waɗannan gwamnatoci. A'a, yana da wata gogewa tasa, yana da wani tsari nasa, kuma yana da wani mahanga tasa da yake ganin cewa ya kamata a ce a kan wannan mahanga aka ɗora Kano saboda irin baiwar da Allah ya mata. Don haka yake ganin cewa shi ma ɗin zai tsaya a karan kansa. Kuma muna sa rai, kamar yadda nake gaya ma, ina jaddada maka, mutane yanzu an ƙara yin wato ruwa, ko kuma in ce an ƙara haskawa, mutane sun gane wannan abun da ya janyo ake ta taƙaddama akan hukuncin shari'a da zaɓe a Kano. Rashin zaɓen ingantattun mutane ne ya janyo haka ta faru. Kowane ɓangare ba shi da wani buri sama da a ce shi ne shugaban, shi ne yake riƙe da lalitar al'umma, ya juya ta yadda ya ga dama, amma ba makomar ainihin al'ummar jihar Kano ba ce a gabansu. To da wannan ma nake tawassali da cewa dukkanin waɗannan ɓangarori na siyasa za su karye nan da 2027, kuma in Allah da za mu samu gwamnati, za mu kai Kano tudun mun tsira.
To wasu za su ce yanzu shi malam babu wani ɓangare kenan ko wani tsagi da yake goyon baya, ɓangaren mai mulki da kuma wanda yake ganin cewa yana fatan ya karɓi mulki nan gaba.
Wato akwai wani abu da mutane suka kasa ganewa, shi malam Kano ita yake kallo. Duk wanda ya zo zai yi gwamnati a Kano, zai shugabanci a Kano, wajibin malam ne ya mara masa baya, ya ƙaunace shi, kuma ya so ya yi alheri saboda Kanawa su amfana. Mu ma ɗin wajibinmu ne mu mara musu baya, mu so su, mu ƙaunace su don su amfanar da Kano. Sai dai in mun hangi suna yin abin da ba zai ciyar da Kano gaba ba, za mu nuna. Idan muka nuna kuma suka nuna cewa kamar ba daidai ba ne ko ba za mu yi ba, to sai kuma su ɗauke mu a kallon da za su yi mana, ko 'yan adawa ko kuma 'yan hamayya. Wannan su suka zaɓa, amma mu Kano ce a gabanmu, makomar Kano muke fata. Za haka duk wanda yake gwamnati, in dai ba malam ba ne, ina da yaƙinin malam yana ƙaunarsa kuma yana goyon bayansa saboda albarkacin Kano.
Wai ana cewa siyasar ita kasuwar buƙata ce, wataƙil ko a baya ana ganin cewar yanayin buƙatar da kuka shigo da su ita ce ta kawo tasgaro har ba a samu nasara ba. Ya abin yake?
A rashin wayewar al'umma ne yadda ya kamata. Mutane ba su waye ba, kowa ya sani a Kano. Duk wanda ka tambaya a Kano ya sani abin da ake yi a wane da wane, dukkaninsu ba sa biyan al'ummar Kano, sai dai ya ce ma gwara wane. Kuma shi wanda aka ce gwara shi ɗin, shi ma in aka ƙara tutsewa wanda ya ce gwara shi ka mai interview, zai ce maka eh lallai ai ya fi wane ne saboda ɗan kaɗan, amma ba wai dan ya cancanta ko dan yana yin daidai ba. Ka fahimta? To saboda haka wannan shine abin da muke so mutane su gane, su waye, su gane da wannan ƙuri'ar da ranar zaɓe za su yi amfani da ita su canja waɗannan mutanen da ba su dace ba, shine kawai abin da ya dace da su. Gaskiya ba zan ɓoye maka ba, na rena wato fahimtar mutane da ba su da ƙarfin gwiwar da za su iya yin aikin da ya dace lokacin da ya dace. Shi yasa ka ji ina ce maka muna sa rai nan da lokaci kaɗan zuwa 2027, in Allah ya yarda, mutane aƙilai waɗanda suka san abin da ya kamata ba za su bari mutane 'yan sari waɗanda buƙatar su kansu ba su ci gaba da riƙewa wato jagorancin Kano.
Da wane saƙo za ka rufe?
Saƙona shine al'ummar jihar Kano, wannan abubuwan da suke faruwa ya zama izina. Mutanen al'ummar jihar Kano kada su bari baiwar da Allah ya yi musu su kayar da ita, kuma kada su samu karyewar zuciya akan abubuwan da suke faruwa na hukunci da ake na shari'a. Ko gwamnati ta shiga ta yi ƙarfa-ƙarfa ta tarayya kamar yadda wasu ɓangare suke faɗa, ta karɓi gwamnati ta ba wa mutanenta, to kada su damu. Allah subhanahu wata'ala ai ya fi ƙarfin gwamnatin, yana kallo kuma aka yi haka bai komai ba. Kada a tada hankali, a zauna lafiya. Idan kuma Allah ya sa aka bar shi wanda yake kai a matsayin cewa shi ne ci sahihin zaɓe ya zama abin da ya zama, to mutane su gode wa Allah, su yi kuma haƙuri a jira shi ma a bashi ɗan lokacinsa. Amma ina da tabbas wanda yake kai ba zai iya yin abin da Kanawa suke buƙata na ainihin buƙatarsu ba, sai dai abin da shi yake buƙata dan shi Allah ya bawa ragamar gudanarwa. Su ma waɗanda suke ƙoƙarin su samu ɗin, in sun samu ba za su iya biyan buƙatar al'ummar Kanawa ba, za su iya yin abin da za a yaba ba, sai dai su yi ɗan ƙoƙarin da za su yi su ma na lokacinsu. Amma ina da yaƙini, ba tsarkakewa nake yi ba, Yadda na san Malam Ibrahim Khalil mutumin kirki ne, yana ƙaunar Kano kuma yana ƙoƙarin yadda zai kawo ci gaba a Kano daidai gwargwadon iyawarsa, to na tabbatar in shi ne sai ya fi waɗannan baki ɗayansu ƙoƙari da taɓukawa wurin kawo Kano ci gaba.